Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na 'Yan Mazan Jiya TV, Dambe da Tauri TV da kuma Jaruman Dambe TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. Shirin da kan zakulo muhimman batutuwa kuma a gayyato muhimman mutane ba don komai ba sai su yi nasu sharhi da fashin baki. Kamar yadda kuka sani dai, kafin mu ci gaba cikin wannan shiri, wannan ƙofa buɗe take ga duk wani sukota ya Allah Gurmaɗa, Jamus ko Kudu. Wanda ya ji wata magana ta mishi kaikai cikin maganganun da ake, shi ma ƙofa buɗe take ya zo a bashi dama ya faɗi nashi ra'ayi ba tare da an hana mishi dama ba. Babu zagi, babu tsangwama, babu cin mutunci, babu comment na zage-zage. In kana da abin da zaka faɗi yadda mutane ke yin tattaki su zo a ba su dama, to kai ma ka taho a baka dama. Da Allah in cikin Sokoto kake ko ba cikin Sokoto kake ba, ka kira waya, za mu baka dama mu haɗa ma matakan da zaka bi. Yau muna tare da wani magoyin bayan ɓangaren Jamus a nan jihar Sokoto, wanda ga masu shiga gidan dambe to ba boyayye ba ne. Muna magana Alhaji Mu'awiya Sokoto ko? Mu'awiya ko?
Eh.
To muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To Mu'awiya, duk lokacin da mutum ya kawo kanshi studio, mun san cewa akwai magana mai muhimmanci ko sanarwa ko faɗakarwa ko shawara da ya kasan ya basuwa.
Shi sosai haka ne.
Yau me ke tafe da kai?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Alamin, abin da ke tafe da ni, magana ta nake so in yi dangance da wasannin dambe na jihar Sokoto.
To masha Allah.
Kuma magana ta danganci shawara kila ba wadda ta danganci cin mutunci ko cin zarafi ko wani ɓace-ɓace ko wani cin mutunci ba.
Masha Allah.
Kwanan baya na yi magana gidan dambe, ina so in yi magana. An ga to za a ban dama in to in yi magana.
Na'am.
To na zo na ɗan yi magana kila wata zan shawara. Dan dai ba ra'ayi na nuna ba.
Gaskiya ne.
Lokacin kyat ɗin Ali Ƙanin Bello. To yanzu kuma maganar da aka yi da ni ga abubuwan da ka faruwa cikin gidan damben Sokoto.
Na'am.
Ko in ce ɓangaren mu Jamus.
Na'am.
Abu na farin na ɗaya shi na dangance da irin dai matsalar da muka fuskanta ta makiɗi na jihar Sokoto.
Na'am. Na'am.
Kaga Baba Ɗan Moyi uba na gare ni, ko in ce kaka ma. Kaga kuma duk wanda a gidan, duk mai shigowa gidan damben nan, insha Allah ban san mai wari ne ba.
Insha Allah.
To kaga bai kamata a ce yara suna zuwa suna kosu ɗin tsoho da ɓaci ko ɗuma mara kyau ba.
Gaskiya ne.
Amma akwai gyara kila ga shugabanni, tunda ko shi yana da wanda abba gare shi ga gidan.
Me a matsalar ku da Baba Dan Moyi?
To matsalar mu da Baba Ɗan Moyi ra'ayi da yaka nuna ma 'yan Jamus.
Na'am.
Ka san abin da san ce ma ra'ayi, Alamin? Yanzu game da makiɗa, ina tunani ko ina ma gani na duk ɗan dambe tsakanin Jamus, Gurma da Kudu, ko da an yi dambe an kashe ka, ana makiɗi na ta sheka shi nuna taka jarunta.
Kwarai da gaske. Ya baka hankuri, ya ƙara ma ƙwarin gwiwa.
To Tawo. Kaga duk ana haka nan. Tunda muna gani kuma muna ji.
Ana wannan. Gaskiya ne.
To kaga muna fuskantar matsala ta gidan damben Sokoto. Ni na ma mance ma mai in ji an tasa kiɗin ɗan Jamus. Tun lokacin Musan Gelange da ya kashe Dogon Dogo. To shi yanzu Baba Ɗan Moye yana tasa makiɗa na Gurmaɗa.
Yan damben Gurmaɗa dai ba makiɗa ba.
Amma ban da ƴan damben Gurmaɗa shine musu kiɗi ba na 'yan Jamus ba. Ko ban ce ba na 'yan Jamus ba, amma tsohin waƙoƙin 'yan Jamus su ya kasa ga masu bashi kuɗi.
Na'am.
Kuma nan sana'a ce ta.
Kamar kana nufin misali in an tashi daga dambe, irin tada ɗan damben da aka yi zarumta, in ya faɗi zarumtar da ya yi.
Na'am.
Ko kuma in an buge shi an gama zagayawa da abokin wasa ta shi a bashi dama shi ma a yi mai kiɗi ya taho ya faɗi nashi zarumta, ya yi alwashin da ya ka iya yi misali. Shi haka magana kenan yana fahimtar ka.
Eh, tun lokacin Musan Gelange.
Tun daga Musa.
Da ya kashe Dogon Dogo.
Eh.
Kai, ba ma ni ba, dole za ka tambaya ka tambaya. In ɗan Gurma da in ɗan Jamus in ba Kudu in zai faɗa ma gaskiya. Ina ganin tun lokacin nan ba a taɓa ranar da Babu Ɗan Moye to zauna saman kujera ya ta sake da ɗan Jamus ba. Yanzu mutum yana kira kiɗi ne Jamus shi a Ramadan.
Na'am.
To kuma na san Ramadan dalilukan da ya sa aka kira ni. Amma dai yanzu dai irin matashin ɗan dambe a tassa makiɗi, makiɗi ya tasai. To gaskiya Baba Ɗan Moye ya bai mana haka nan sama ga wata guda. Tun da Musan Gelange.
Shin kyautata ma Baba Dan Moye ne abba ku yi, ko kuma a'a ku abin da kuke zargi aƙida ce tashi shi ɗan Gurmaɗa ne?
Zargi ne ko kuma kuna da hujjoji masu ƙarfi?
A'a, Baba Dan Moyi dan Gurmaɗa na. Kuma wallahi ina da tabbacin yadda 'yan Jamus ke mai 'yan Gurmaɗa ba su bashi alheri haka. Amma shi ka san aƙida da take da ra'ayi. Ba mai canza mutum shi sai Allah.
Gaskiya ne.
Ai ana kana ganin behavior ɗin mutum wanda ga sai yana nuna shi dai ga aƙida ce.
Kwarai da gaske.
Na babu ruwa ne kuma da canza ra'ayi, yana nan kan aƙida ce.
Gaskiya
To shi dai Baba Dan Moyi ba wai aƙida ta gare mu muna ganin kila a dan goma a complete dan Gurmaɗa na. Ko mu hana mai ra'ayi ne ba wallahi.
Gaskiya.
Amma dai duk wanda ya zan jarumi ga lalura a ɗan tasai shi ma ya ɗan samu alheri tunda ita ta sun ka zauna matsayin sana'a.
Kwarai da gaske, da sana'a da sun ka dogara kenan.
Ita ce.
To, mun ji magana ɓangaren Baba Dan Moyi Alhaji Muawiya. Shin misali ku Jamus kun taɓa yin ƙungiya ku yi ƙorafi, misali ku je ku samu mai gidan dambe ku gaya mai, ko ku tunkari shi Baba Dan Moyin ku ji dalilin da yasa ya kai haka nan, tunda ku ƙungiyance kuka yin abubuwan ko wani lokaci?
Ko kwanan baya na yi ɗumi akan haka nan. Waɗannan matsalolin gaskiya suna hatuwa na daga shugabannin Jamus. Suna da waɗannan matsalolin. Dan ni dai gaskiya wani abu ina ganin ba su ɗauka ta da muhimmanci. Kaga yanzu kila irin abin da kaɗan faruwa da mu dangance da yanayi na 'yan dambe. Ina ganin ina manyan 'yan Jamus masu nesa hankali na da Gurmaɗa suka mesa hankalinsu. Ko ana nuna mana ra'ayi. Lalle dole sai da haɗin kai Gurmaɗa ka wani abu.
Gaskiya ne.
To kaga mu ina namu na nan. Muna kila kaga ana mita ana komi.
Ana yi.
Amma dai a zauna a dai matakin matsala a magance ta.
A tunkari matsala a magance ta wannan.
shi Abba su yi mana.
To Allah ya sa su shugabannin na Jamus suna jin ka wannan magana da ake.
Mu shi Abba su mana.
Kuma da fata Allah ya sa su gyara.
Amin.
Jiya an yi dambe.
Na.
Ina jin kokon da yake inda na zauna kujera ta take duk kusan in ce Jamus ce bayana. Lokacin da an kai dambe da Bahagon Alin Tarara da Dogon Dogo. Mun ji kuna ta complain, kuna ta ƙorafi. Shin ku duka jiya wannan damben clearly kamar babu gaddama, wannan kisa kamar kisa ne.
To.
To kun taho kuna ta abun nan, ba ka ganin ku Jamus yanzu kun ɗauko wata hanya ne na cewa ku kawo rashin zaman lafiya cikin gidan damben Sokoto?
A'a.
Me ke faruwa?
Ko guda. Dalili na ma ni na ma in zauna a yawan duniya ni again. Ina kan kes ɗin damben jiya na.
To.
Ka san dalilin da yasa ce ma haka nan?
A'a.
An yi dambe tsakanin Bahagon Alin Tarara da Dogon Dogo.
Gaskiya ne.
Ana gairama kisa. Ko in ce mu mun ce ba kisa na ba, su sun ce kisa na.
Gaskiya ne.
Shin ina dokar da an ka ɗauko ta dibo ba? Ta a tai a dibo, a kira 'yan Jamus, a kira 'yan Gurmaɗa, a kunna musu a diba a gani.
Gaskiya ne.
To jiya da raɓin gaba ɗaya da ya a Texas ɗin zuwa can ya dibo ya ba ya diba ya gani wai ko ya kira 'yan Jamus ko 'yan Gurmaɗa, to wannan abin ya kawo hayaniya.
Gaskiya ne.
Mu an kashe dogon ai faɗuwa ga ɗan dambe arota.
Gaskiya ne.
Ko mu ce na bai faɗuwa ba, gwargwado muna haƙuri gidan na yanzu na dangance da losing.
Gaskiya ne.
Amma shin na ga kwanan baya da an ka samu wannan mistake ana zuwa a diba ba.
Gaskiya ne.
Ina ganin tun hayaniyar in tau ga nan.
Dogon Sarka ko Bahagon ko Autan Balangada?
Autan Balangada.
Na'am.
Tun yadda an kai dawon nan nashi. Ina ganin dai dan Jamus a yau ta tana ana wallahi ba mai dawo tun a shi.
To lalle
Kaga mu muna da wasu abubuwa wanda muka dan kawaici. Ba don mu ji tsoro ba ko da wani abu, tashi hankalin wani ya bai da.
Bai da amfani.
Ko mu su kuta gida ta gare mu. Tun da kakannin kakanni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga abin da kamar tashi hankali wato kuma wasan da muka ji muna ra'ayi. Muna iya ba da abin mu, muna iya ba da lokacin mu don mu ɓata lokacin mu kalla.
Gaskiya ne.
To kuma an san tana tuwa da ƙalubale, akwai daɗi akwai rashin jin daɗi.
Gaskiya ne.
To amma dai mu dai Jamus tun lokacin hayaniyar mun ka bata. Yanzu ina ji ɗan Tambuwal da baki ne an shi lasifika ya nuna goma da ya ce duk matsalar da ka fuskanta gidan ga wanga gidan na ana wa ɗan ka zama.
Gaskiya ne.
Ko mutuncin na goma da suna.
Gaskiya ne.
Ya ce sai ya kallace in Jamus ya ce duk ta can da aka shan daga ba su mana hayaniyar da kuka yi mana.
Ya kalli ya ce da ya shaye ka ɗauka su.
Ya ce awo, ya ce sai ya wace da haka ka ɗauka mu. Ya ce sai ya wace abin nan na goma wannan jangul na goma da.
Wannan dan Dan group din na
Na inda su oga zo muka zama. Ya ce to zai ba duk wanda ka gani yana iya taya buga benci na ya ba shi dama ya taya buga.
Gaskiya Kwarai.
Kwana 20 haka kuɗi kaza kaza. Kaga kenan ko shi in zai faɗi gaskiya ya san Jamus ba su kawo mai hayaniya cikin gida.
Ba su kawo mai da ya nuna ya faɗi wannan gaban kowa da kowa.
To kaga ba su kawo mai wannan hayaniya.
Gaskiya ne. To bari mu duba ɓangaren shi damben ga na Sokoto da ke ta faruwa, duk da mun tattauna da wani ɗazukan ita wa problem ɗin cewa 'yan damben Jamus ba su zuwa Sokoto. Akwai masu cewa a tsoron Dogon Dogo na yasa 'yan damben ku ko an kirawo su ba su tafowa. Saboda ya yi musu layi, yau ya buge wanga, gobe ya buge wanga, jibi har ta kai dai duk wanda aka tura ma kuɗi sai dai ya canye 'yan canji ne ya zama ne bai iya zuwa ya zuciya 'yan Jamus ta kare.
Ana yi wannan magana ba gaskiya na ba.
Me yasa ba su zuwa?
Abin da ya sa zuwa ba abin mataki na 'yan damben Jamus to su fito ba.
Mataki kamar yaya mataki?
Ya aka 'yan gurma na tuwa?
Tabbas 'yan gurma da suna zuwa, tabbas suna zuwa.
Ya aka yi na suna towa? Dalilin da yasa ce ma haka nan. Dan dambe duk inda yake kan nemo shi to ya dambe. Ka san sana'a ta zai kuma ya san samu zai.
Wannan
Akwai naci ga ɗan dambe. Wallah kana tashi irin Bahagon Ramadan. Da misali na zai ma. Ka ce za ka jawo shi zai su kuta dambe. Ka tura mai irin 20,000 ko 30 ka ce shigo mota. To Allah ka bi ɗaya to.
A'a.
To ɗan dambe ni ka saya to ga jiha ba kyautatawa ba.
Kyautatawa ƙwarai da gaske.
Ina da yaƙini ko yanzu ƙara wannan wagga. Wala ban san inda aka damben samu alheri ba irin Sokoto.
Babu.
Ni dai nau gani.
Insha Allah.
Haka nika gani.
Tabbas Sokoto ana ansa kuɗi, ana
Don ina ganin ko ga bidiyo irin Lagos ko Abuja ko Kano.
Kwarai da gaske.
Kan nan ka samu wanda ka zai ma ɗan dambe 20,000 zuwa 80 zuwa 100 akwai waya.
Akwai waya.
Yanzu kaga Ali Kanin Bello. Nan da an kai mai taron nan. Wala insha Allah bai minti 3 wajen nan tsaye ba an kai biya taron nan.
Wannan haka.
Kaga dumin da an sa ya ce ya gode ya gode.
Gaskiya.
Sokoto ya san yana magoya baya.
Gaskiya
To don Allah mai gidan damben ɗan Tambuwal. Mu shi muka neman abin ga gare shi. Na shi kawo mana ƴan kira gare shi, na shi kawo mana ƴan damben mu.
Gaskiya.
Ka san dalilin da zan ce maka nan? Akwai ƴan dambe da yawa. Ban ce ma Dogon Dogo ba ɗan dambe na ba.
Haka.
Amma ya san akwai maza baya ne. To dan ina da yaƙinin mu yadda aka yi mana yanzu Jamus. Ina goma ina aka haka na yanzu gidan na ya wace.
Wallahi aka shin Jamus suna
Wallahi muna haƙuri ba. Yanzu bayan Bahagon Alin Tarara. Faɗa babban ɗan dambe Jamus.
Babu shi.
Kaddara. Kaga matashi na ɗan dambe kuma yaro mai ƙoƙari.
Lalle baka hayyan tarasa.
Ba zai fiye kama Ba zai fiye kama yayan tarasa ba.
Eh, ba
zai kama ba Bahagon Mai Takwasara ba. Bai kama Dogon Dogo.
Wannan gaskiya ne.
To ka gani, amma bayan su akwai wanda kaddara bai kama?
Babu.
Zai mada.
Babu.
To sai a kawo mana ƴan damben mu wanda suna iya kama kowa.
Gaskiya ne. Kuna da ɗan dambe yanzu ƙasa wanda ka iya dambe da Dogon Dogo? In an ba ku dama a cewa kuka son a kawo muku wani ne zai za a kawo muku?
Allah zai shi kai mu jibi lahiya.
Jibi.
Eh.
Kun sha ta faɗin Allah kai mu jibin ga Allah kai mu jibin.
Allah min lokaci ya bai ba.
To jibin ni na aka sa ran faru jibi.
Eh? Allah zai shi kai mu jibi lahiya. Muna da ɗan dambe ta insha Allah.
A ku kun kai ƙoƙari kun ka kawo ɗan damben ko kuma ƙungiya ce za ta kawo shi?
A ƙungiya za ta kawo shi domin yana bugun trophy na ƙungiya.
Na'am.
Amma dai ko ba da ƙungiya muna iya da za mu yi mu kawo shi. Amma yanzu damben ƙungiya zai. Kuma mu yanzu Dogon Dogo mu nan Sokoto ko shi kwanan ne ka ce mana shege na.
Na'am.
Wannan kwanan. Wala nan kwanan baya da Musa ya bugai rayuwa sun kai bida. Wala ko wanda ina da wannan abinci kan yayata. Na Allah sai da an kawo dan moye magana ya tashi ta Musa Ngilange wala zaune ya baki kirin da rai. To yanzu irin Musa ni na zai sai Sokoto. Ana haka
Kana tunanin yana ɗaya daga cikin dalilin da ya samu Musa ya bar Sokoto kenan saboda irin kabilanci ko kuma bambanci
shi sosai, amma ban taɓa ga magana da Musa ba, Allah ya gani. Amma dai ina tunanin shi addalili ne na ya bar Sokoto. Kuma alamin ba wai ma ce ba ma ban baka bashin rantsuwa ba. Matuƙa ana haka. Wala za a waye gari ba a kin dan Jamus zai nan Sokoto.
Kiɗin ɗan Jamus sai ya gagara.
Sai ya gagara. Ai ya gagara ma ko yanzu. Wala ya gagara.
Zan dawo kan magana Dogon Dogon na still kafin mu ruhe tabarmar shiri. Ya kashe Ali, ya kashe Musa, ya kashe Dogon Messi. Shi ba dan kisan Bahagon Alin Tararan ban san mi kun ka ɗauke shi ba, kun ba ɗauke shi kisa ko ba ku ɗauke shi kisa ba?
To mu dai mu ɗauke kisa ba gaskiya.
To a ce ma dai an
A yau da kalli sai yanzu. Ka ce Dogon Messi. Ya buge shi. Ali Kanin Bello ya buge shi.
Musa.
Na Gelange. Shi buge ya ce ba a maɗuminta.
Eh, wannan babu gaddama.
To kaga ba a kawo musu a ya je musu layi wani sata an saka kunin. To kaga shi na ga faɗa ma waɗanda da an kalli su zancen a ce min wai kila jarumi na gare su babu wannan magana.
Kuna ɗaya daga cikin waɗanda kun ka ɗaure ma shagon Kosila ya gindi ganin cewa ba ku da ƴan dambe bari ku ɗan laɓa gare shi ko yana wuce muku haushin Dogon Dogo. Miya matsalar shagon Kosila yanzu da Dogon Dogo ya mai da shi kamar hanya?
Matsalar Kosilaye Wannan matsala ta tashi. Kaga Kosila ba kuɗi na.
Na'am.
Amma dan Sokoto na. Mu ko muna kishin ba Sokoto da inda yake.
Dan Sokoto
Amma dai Kosilayi ko ga shekaran jiya wallahi shi ya kashe kai ne.
Me yasa kace shagon Kosilayi shi ya kashe kashi?
To ina da hujja. Rabu ya busa na ta a sharuwa. Ni na ta kai ko in nan bika bugan mai wasu ka ce ya gyara. Ko da ya ce haka in dogon dogo ya bugai ya gasa ɗauke bugun.
Ya kasa canya bugu.
Kana huka ka gaji. An ce ka taka sharuwa sai ka taka ɗan sharuwa ka zagayo cikin mutane ka samu arziki.
Kafin ka dawo ka Ka ɗan samu relief.
Ka ga ya ɗan samu relief. Sai ya ce sai dogon dogo ya bugai. Ko da ya bugai ya gaza canya bugun. Sai ya faɗi.
Gaskiya.
Kaga shi kashe kai ne.
Gaskiya ne. Ina bari mu dawo kan waccan magana ta farko da ita za mu ruhewa Mu'awiya.
Na'am.
Maganan nan ta makiɗi da kun kai ta yi.
Eh.
Yanzu za a ba ku dama, wani makiɗi ne kuke gani? Jamus tana da makiɗi yanzu duk Najeriya?
To, akwai shi.
Ko wane ne makiɗin Jamus?
Yanzu ina manta sunan makiɗin nan wanda aka zama wajen su Zurmi.
Eh, Abdullahi?
Auren layi ko ba ɗan Jamus na ba. Shi na da aƙida mai kyau gare ni. Da Jamus, da Gurmaɗa, da Kudu. Ban san wanda bai tasowa ba.
Kowa yana tada, kowa nashi ne.
Ban san wanda bai tasowa cikin su. To mu ni ka sa a ce kiɗin Jamus na waya Sokoto kuma Jamus cibiyar ta Sokoto.
Gaskiya.
A ce kiɗin ta zai ya Sokoto. Kaga dole mun to mai magana mu wala.
To da fatan shi Baba Dan Moyi da shi Tambuwal sun ji wannan sako naka, kuma Allah ya sa abin da za a iya gyarawa ne a wuce wannan wuri.
Amin.
To, yanzu akwai damben bancin su manya, akwai matasa wannan. Akwai Bahagon Umaru, shi ma ya zo ya kawo muku hannaye. In dan su manyan, to misali ba ku da maganin mai dogon dogo. Me yasa Bahagon Umaru ya zama muku matsala yanzu, ya sa yaran ku layi yanzu kusa in ce babu wanda bai cince ba?
Yanzu ba ganin Bahagon Umaru yanzu. Ana iya tura yanzu a bashi dambe. Sai ya ce bai dambe. Sai gobe ya ce ya biɗi abokin damben da an ka bashi. Ya ce shi dambe da shi.
Ah, wai kana nufin ɗan damben sai an gyara mishi sai an ce ta yi?
Wallahi sai an gyara mai hayati. Ba shi wala hadda na Jango da dogon dogo din da Bahagon Mai Takwasara. Wallahi suna cikin yan layin sai an gyara musu hayat dambe. Ka san abin da zan ce maka nan? Yanzu kwanan baya me yake suna, Autan Ganin Sani ɗan Kandi. Ai ya kammala Jango. Ya naɗa hannu ne. Abin da an ka ce na Jango ya hannu ya daɗe daɗe ciwo ya kai. Sai aka ce ba dan sai gobe. Gobe na yi kuma sai Jango ya cimma Autan Ganin Sani ɗan Kandi ya ce ya gyara sani shi ko ya ce ma bai iya dambe. To ni kai tunanin ka, ni haka tunani. Mu na muna iya tunanin wani abu.
Gaskiya ne.
To mu shi a dalilin.
Kana nufin ku yan damben ku ko yaushe an kace su yi dambe suna yi? Su ba su neman Bahagon Umaru ne?
Wani?
Su yan damben na
Wala mu kana da yanzu ba ga Bahagon Shagon Shago na yi. Ai ya Bahagon Umaru ya kai ɗai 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 so uku.
Ya bashi.
Bai bashi dambe ba. Ya ce akwai kisa, ya ce mai ya ɗauka. Amma bai bashi ba. Washe gari da ya zo ya bashi ya ansa, ai ya kashe shi.
Ya buge shi ƙwarai da gaske.
To ka gani, amma mu ƴan damben mu, mu yanzu ƴan damben goma ɗan ana hana musu dambe. Wala ana hana musu dambe, amma mu ba a hana mana dambe ga yaron Muhammaya.
To Mu'awiya, idan wani ɗan gurmaɗa ya ji cikin maganganun da Mu'awiya ya yi yana da wani abu da zai iya cewa ko ƙalubale ko raddi mai ma'ana na hikima ba na cin mutunci ba, to ƙofa buɗe take. In ma yana son a haɗa shi da Mu'awiyan su zauna, to ƙofa buɗe take, za mu gayyato ku mu gaya muku matakai a zauna a yi wannan.
Babu hayaniya, babu
babu hayaniya, ba tashin hankali, a yi a yi program, a fahimci juna duka saboda duk wasa ce ma a kallo.
Wasa ta aka Gaskiya duk wasa ta.
To Mu'awiya, mun gode ƙwarai da ka ba mu damar ka mun.